Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna muku barka da kasancewa tare da mu a wannan rana mai tarin albarka da kuma shigowa a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum a wannan gida mai tarin albarka mun buɗe shi domin taimakon al'umma. A yau ma ga shi Allah ya bamu damar fitowa da wani muhimmin sirri na sunan Allah Ar-Rahim. Wannan muhimmin sirri ne na sunan Allah Ar-Rahim wanda duk wanda ya same shi to kada ya yi wasa da wannan sirri, ya riƙe shi kuma a aikata wannan sirri, a aikata shi sosai, yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuka gani, wannan sirri, wanda duk yake buƙatar Allah ya mallaka mashi wani abu, gida ne ko aure ne ko sana'a ce ko mata ce ko dai mene ne, duk abin da ka sa gaba kake buƙatar ka mallaka, to bi'iznillahi ta'ala ka aikata wannan sirri, insha Allahu Allah zai baka muradinka. Wannan sirri da kuke gani sunan Allah ne Ar-Rahim. Sunan Allah ne Ar-Rahim, sirri ne mai girma ƙwarai da gaske. Wanda ya samu ya taimaki 'yan uwanshi da shi ta hanyar like and share. Yadda ake aikata wannan sirri bi'iznillahi ta'ala, idan kana da buƙatar ka mallaki wani abu, za ka samu waje mai kyau mai tsarki, ka yi alwala, ka keɓanta kai kaɗai inda babu abin da zai takura ka. Ka yi alwala, ka yi nafila raka'a huɗu. Ta farko Alam Nashrah da Inna Anzalnahu. Ta biyu sai ka yi Alam Nashrah da Iza Ja'a. To insha Allahu sai ka yi istighfari, ka yi salatin Annabi. Idan babbar buƙata ce sai ka ci gaba da karanta wannan suna Ar-Rahim, ko kuma ka ci gaba da cewa Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim. Za ka yi ta maimaita shi har sai ka kai ƙafa 12,000. Idan babbar buƙata ce za ka kai wannan adadi. Idan kuma buƙatar ka mai sauƙi sauƙi ce, to kana iya yin ƙafa 7,777 insha Allahu. Idan kuma ya kasance buƙatar taka mai sauƙi ce sosai da sosai, sai ka karanta wannan sunan Allah Ar-Rahim ko Ya Rahim ƙafa 1,000 kacal. Wannan sirri babu yawa sai zafi, a jarraba shi, a yi aiki da shi, insha Allahu za a yi godiya. Insha Allahu za a yi godiya bi'iznillahi ta'ala. A nan muke taƙaita wannan bayani, sai kuma idan Allah ya kai mu a wani lokacin domin ci gaba da fitowa da asraru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.